Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin kuma da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma, za su yi mana text message, za mu yi musu reply mu ce su kira mu ko kuma a kira a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana wato ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya zaunar da mu lafiya, ya karɓi ibadojinmu, ya yafe mana laifukanmu. Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muke. Allah, kai mana haka ba don mu ba, ba don mun iya ba, Allah, sai don rahmarka. Matsala ta zafin fitsari. Wannan zafin fitsari ba ya ga mace, ba ya ga namiji. Wasu suna da wata cuta ce da ake ce mata kansa ta gaba, kansar maraina ga maza. Mata kuma ana kiran shi kansa ne na gaban mace. Ba infection ba ne, ba matsalar sanyi ba ne, duk da yana da sababi shi ma da sanyi. Wata matar idan ta zo za ta yi fitsari, sai fitsarin ya riƙa rabuwa biyu, sannan kuma yana mata zafi. Haka namiji shi ma idan ya zo fitsarin, fitsarin zai riƙa fita da zafi in yana yi. Shi ma wani lokaci zai zama kamar harshen damo, sai ga yana fita rabi ko yana rabewa biyu, ko kuma yana fita kaɗan kaɗan, shi bai fita gaba ɗaya ba, bai kuma tsaya ba, ga kuma zafi. To ga na mazan za su ji akwai wani abu da za su riƙa ji a cikin kororon gabansu, za su ji kamar wani abu yana musu yawo kamar kiyashi. Wasu kuma za su ji mara ta ɗauri, in suka zo fitsarin sai sun yi kamar suna danna mara tasu ma sannan fitsarin zai riƙa fitowa. Wasu kuma a'a, 'ya'yan marinansu ne za su ɗauki zafi. Duk lokacin da suka zo za su yi fitsari, 'ya'yan marinan za su yi zafi, wasu kuma su kumbura. To ga masu fama da wannan matsaloli na abin da ya shafi zafin fitsari, ga wani taimako da za ku riƙa amfani da shi, kuna tafasawa kuna sha. Kwana 30 za a yi, wata ɗaya ana amfani da wannan haɗin. Idan ka yi wannan haɗin kana da wannan matsalar, kuma musamman wasu fitsarin ma ba sa iya riƙe shi, sai ya riƙa fita, ya ka ganin kamar ka gama ka tashi sai ga fitsarin yana biyowa baya. To ku samu wannan garin ku riƙa tafasa shi kuna jefa jakkanwa, ya zamanto kullum ana shan shi sau ɗaya a rana, kai wata ɗaya kana sha. Idan baka ga ka warke ba ko ka samu canji, to ka tuntuɓe mu. Namijin goro, a same shi ɗanyen shi, a shanya shi ya bushe, a daka ya zama gari. Idan kuma busasshen aka samu, a daka shi ya zama gari. Ba maganan wai yawan shi, ya danganta ga yanayin da ka samu, yadda kika samu kika daka kayanki kika sa a leda. Amma idan ya zama garin, yaya za a yi amfani da shi? Za a ɗibi ƙaramin cokali, cikin ƙaramin cokali, sai a zuba shi a cikin ruwa, kofi ɗan madaidaici, kofi ba babba ba can kuma ba ƙarami ba, sai a tafasa. Amma idan aka zo a tafasa ɗin, za a ɗan ɓalli 'yar jarkanwa kaɗan, a ɗan ɓalle ta haka, sai a jefa, a tafasa, sai a tace, sai ka riƙa sha. Kullum ki haka, kullum kai haka. In dai abin da ya shafi kansa na gaba ne wanda yake haddasa zafin fitsari da ciwon mara, to kun yi ban kwana da shi bi iznillahi rabbi. Muna fata kuma idan aka gwada aka ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke a duniya su ma su gwada. Allah ya sa mu dace. Kar manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun duk wani sabon shiri da za mu yi. Muna muku fatan alkhairi, mu zama lafiya.